So ki ina so kawai ni za ki min kiss ne, sai ki ce kiss kuma eh, to kuma kin ga dama kin kamar mun shirya abin yana faɗa haka, kin ga zuwa ɗan kawai sai na fito. Ina fitowa sai ki ce to rufe idonka, ina jin ka ce rufe idonka, to kin ga sai ka ba yau bari na sa ma, sai kawai sai ki matsa mun, kin gane, sai na fito kawai sai mu tura ma haka abinci ne. Shi kuma in ya zo kawai sallama zai yi, sai ya ɗan ratso ta nan.
Zame ki.
Sai ya ratso, idan ya ratso ya zo sai kawai sai ya sallama. Ahmad Ya shigo ya sallama ka kawai sai ya matsa can, sai ka bi shi yana.
Eh.
Ban ji ba. Ba wallahi ban ji ihun ba. Ya tafa min.
Kai, fita lala fita.
In je gidan uwarwa. Yayin gwanda tun yanzu gwanda in fara kankaro mutuncin mu. Maza ko? Yawwa. Hajiya ta so. Wow. Da DJ! Ka ɗauko mana waƙa guda ɗaya za mu tantance tsakanin maza da mata ɗaya irin nawa. Eh, yau na rage su. Hajiya, Hajiya, ke kuma za mu ga dama tun daga baya na kina cika baki, wai za mu sha kunya mu maza. Za mu sa waƙa ɗaya.
Ai ka na cika baki saboda ni na san nan duk Fulanin na ai mutanen mu ne gaba ɗaya, famulan mu ne. Kuma na san iya wuya ana tare, na san iya kara za ku nuna mana kara mu wa 'yan matan nan wo.
Mata wo.
Za a yi wa maza wanwan.
A waƙa ɗaya za mu tantance su wane ne, su wane ne mazan ne ko matan. DJ, ka bani waƙa ɗaya.
To me ake yi a wannan waje? Muka ce aha, a murnar sallah za mu yi insha Allah a tafi ainihin kamfanin a Zan Event Center na kusa da tafi ainihin Arewa Radio a na tafi ainihin Alhaji Nasifu Kada tare da Yahaya Messi Sabon Kungi da yardar Allah da kuma shahararrun mawaka waɗanda muka gayyato da su insha Allah. Da fatan za ku zo lafiya, Ubangiji Allah ya kawo ku lafiya. Aha, a tafi ainihin Abel Event Center gobe da kuma jibi, ranar Juma'a da kuma Asabar insha Allah ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6. Eh, na gode. Aha.
Dan ganin yadda za a yi kaza da matasa.
To ga mu mun dawo daga location ɗin DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV muna nan tare da ku a koda yaushe.
DZ Hausa TV.
Yawo ga mu kun ga gidajen nan ko?
Allah ya sa. Faɗa bakin mala'iku.
Allah ya tabbata ga annabi.
Kun ga wani ko? Kun ga wani gallelen gidan ko? Wannan ban jima da sayan sa ba. Zamani ya riga ya canza, da 350 ma na siye shi. Amma yanzu ina?
Miliyoyi.
Shekaran jiya jiyan nan ɗan tace ya zo wai ya ce mun biliyan nawa ne, na ce a'a.
Kai ma kana da buƙata.
Iska ba ne. Wallahi ina abin da kuɗi na da gumina.
Eh.
Ka zo ka ce za ka siye shi wai biliyan 1, na ce a'a.
Ba wannan zancen. Iye?
Riƙe kuɗinka, riƙe gidana.
Muna da 'yan iska a gari.
Eh, mun haɗu da 'yan iska. 'Yan bola ne, 'yan kwasan bola, 'yan kwasan bola mu ne, kun yi haƙuri da su.
Wallahi.
Ku yi haƙuri masoya, 'yan kwasan bola ne.
Wallahi Musa nuna mana ma.
Ka san ubar tamu ce GRA, ba ma son hayaniya. Mai shayi ma ɗaya muke da shi a unguwar nan.
Gaskiya. Komai ɗaya ne kenan.
Kaga irin su ko?
Eh. Eh, ku ne.
Maza ka kai ka da Allah ka tafi da ragowar abincin.
Dan baba.
Yes.
Dan baba.
Sunana Ƙaribullah.
To Ƙaribullah.
Ya ake ciki?
Ya Kano?
Kano ta yi daɗi mana.
Ko ba a Kano kake ba?
A Kano nake, gashi ana ta samun ruwa sai godiya.
Don girman Allah. Da gaske?
A ƙarya nake, amma su masu kallon mu ai sun san haka in dai mutum a garin Kano yake.
‘Ya'yan matan naka to?
Ga ciyawa ma yanzu a nuna.
A gaishe su.
Suwa?
‘Yan matan naka.
'Yan mata na?
Eh.
To kai kuma me haɗinka da 'yan mata na?
Wai tambaya ko?
A'a tambaya, ai za ka yi tambaya akan abin da ya shafi.
Ka gaishe su to dai.
Ka san ina da zafin kishi sosai.
Za su ji da kyau.
Ai ba zan gaya musu ba ma barantana su ce.
Wai me ya hana ka ka daina waƙa?
Da haka ne.
Kai kuma me yasa ka sayar da kyamarar ka kana aiki da ita ka sayar?
Bani da kuɗi, jari na ƙara.
Me yasa ka sayar da kyamarar ka kana aiki da ita ka sayar da ita?
Da haka ne, ruwanka da na siyar.
Haka kawai? Ina kuɗaɗen kwashe mutanen?
Da kake yi na daji da aka rarraba muku, ina ka kai kuɗin?
Mutumin ni Allah ya bani kuɗin nan a gaske, na rantse da Allah da tuni na siyi mota.
Ku fa kun samu kuɗi saboda miliyan nawa, miliyan nawa, ɗan baba ma nawa ya kawo kuɗin Alhaji Buba.
To kuɗin takarda ba na gaske ba, kai ɗan baba yan Allah nawa ka kawo? Allah kuɗin gaske ka kawo ko na takarda?
Ai masu kallon ka sun san dama komai wa aka yi wasa ne, ba gaske ba ne ba ko?
Shi ne ai kuɗin wasa ne wallahi, in na gaske ne wallahi da tuni na yi wa mutane wuyar da a fim zan dinga yawo. Ko ɗan baba.
Kai me yasa ka shiga fim ana gane ka ko ba a gane ka? Kai ka shiga fim ana gane ka ko ba a gane ka?
Ni waya za in sani.
Saboda ba a gane ka.
Gaskiya kai ya kamata ma in tambaya. Kai da ka tambayan kai kana gane ko ba
Kai me ni dai na san kana fim, amma masu kallon ka dai ba su sani ba, sai na ji comment ɗinku kun san shi?
To yanzu dai gashi dai sai su sani.
Ga dai su Janare an sai da kyamara an ci abinci, kai kuma ɗan baba.
Ka ƙara ci sharrin ka.
Yanzu location ɗin Daɗin Kowa kuke? Kuka nemi waje kuka lafe?
Mu ba location muke ba, ganin gida muka zo. Wani ɗan uwanmu ne Allah ya mai arziki.
Jaruman Daɗin Kowa ko? Ga ɗan baba ga Janare. Janare ko dai ɗauke ɗan baba aka yi ne?
Arziki ya siyi gida
Eh? To masu kallon mu, masu sauraron mu, ga mu a location ɗin Bandaro. Ga Hannafi, Ga Hannafi ɗan gidan marigayi Ibro.
Bandaro.
Ya suna aikin nan da kai ne Bandaro? Interview ce ko me?
Wanne? A sin mai ƙarshen maƙaryaci kai.
Da kai da wa kuka yi shi? Da kai da Hannafi Ibro.
Gashi da shi aka yi.
To ku tafi?
Da ni da shi muka yi.
Yawwa, kai ba za ka ce ko ba, ya kamata kai ma ka ce.
Ni Hannafi Rabilu Musa Ibro.
Eh.
Barka da wannan rana da wannan lokaci, tare da shi muka yi wannan sin ɗin.
Eh.
Ƙarshen maƙaryaci dai ko?
Eh.
Jin kunya. Ai kaga na jin. To sai ya faɗi sunan tashar, bai faɗa ba.
Yawwa, Bandaro Hausa TV ba?
Bandar Hausa TV, muna nan tare da ku insha Allah a koda yaushe.
To.
Kai, to zara idan. Kai. Yau sun gane ashe. Ya abun nan, to ashe kai kana bayana kana ta abun nan tunanin ko za ka dake ni ko ka abun nan, sai can da cin rabu da shi. Ai wallahi ina nan duk ran da na gan shi ma kan ya farga da ni zan maka ma bulo. Ya abun nan kana jin zan maka ma bulo, ya ai ba ma sai ran da ka ganni ba, gani sai ka shawo sai ka dawo nan gabana sai mu tsaya ce to gani.
Muna location ɗin Bandaro. Ga Bandaro, muna location ɗin Bandaro. Ga Hannafi ɗan gidan marigayi. Da waye muku kama tsakaninku da Allah masu kallon mu? Ai ba zan faɗa ba, kawai ku ba da amsa da kanku. Da waye jarumin nan, da waye muku kama?
Shine. Ku tafi Bandar Hausa TV za ku ga da waye kama.
Ku gani kawai. Yawwa.
Eh, zai gaya muku shi ma.
Yawwa.
Yawwa, yayi sai kun zo Bandar Hausa TV.
Gaskiya ne.
Na gode. Hausa TV suna gode maka, kuma insha Allah in buƙatar kuma kiran naka ta taso to za mu kuma kiran ka kafin kuma mutane su fara ganin ayyukanka, domin da yanzu gashi ka lasa musu zuma, ka yi maganar gidan dambe, to fa za su yi ta bibiya na gurin Rara ko?
A neme shi a sha kallo.
To alhamdulillah, yanzu an yi shi, shi ma to shiri ne mai dogon zango ko kawai ɗan kaɗan ne?
Wanda a turanci ake ce masa series ɗin ba?
To kaga ai ni na gaya ma ba bokon muka yi ba, kaɗan ringa fassara mana shiri mai dogon zango.
Shiri mai dogon zango.
To yanzu kun yi shi?
Mun yi shi, in Allah ya yarda yana nan tafe.
Da yawa?
Sosai insha Allah.
A to alhamdulillah. To yanzu za mu a nan Kano aka yi shi ko wani garin aka yi?
A Katsina muka yi shi.
A Katsina. To yanzu Hannafi, kai da ka je har aka ce ka fito a ɗan dambe baka razana ba kuma?
A yana nan zai fito, za ka gani.
To ai na ganka ne wallahi kamar a bushe.
Ni da wanda na yi ma a ƙa'ida in aka ce harara ta yi in ba zan bi layin da ya bi ba. To amma ka ga da yake jarumi ne.
Eh, kawai sai gashi ka hau.
Tun ma yaushe.
To shikenan. Allah ya ba mu sa'a. A ƙananan jarumai yanzu irinka.
Ƙananan jarumai ina kiransu da su daɗa haƙuri, kuma in ka sa haƙuri a ranka za ka tadda shi insha Allahu. Kuma a yi addu'a.
Gaskiya ne.
In dai ka riƙe addu'a ka da haƙuri, komai kake so za ka cimma a rayuwarka.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.
To amin amin, to mun gode, mun gode. Yanzu dai ba za a tashi ai da wani rigima ba tunda za a abun nan ko?
Eh, gaskiya.
To ai ko dariya a ɗan yi wa masu kallon mu dai su daɗa wannan. To masha Allah masu kallon Bandar Hausa TV.
Muna nan